To, insha Allah yau mun haɗu a wannan guri ne a bisa buƙatar matar shugaban ƙasa Dr. Miss Aisha Muhammadu Buhari, gudunmawa da saba kawowa ko da yaushe. To, wannan karan ma mun sake zuwa, ta kawo kayayyakin nan ne za a raba ma bayan Allah mabukata. Kuma wannan ma muna ƙoƙari mu ga cewar an samu wasu daga cikin foundation da suke cikin jama'a a raba. Ba mutanen wai aka ba ba, an bayar ne domin su ma su taimaka ya kai ga mutane da ya kamata. Akwai shinkafa, akwai tumatur, akwai mai, akwai kayayyakin gwanjo da kuma wasu kayayyaki dai haka dai wanda ba a rasa ba. Mun gode. Yauwa.
Wallahi da Allah ya kawo mu wannan rana muka kuma haɗuwa a nan. To mata ai an san cewa sun fi kusa da jama'a, kuma su suka san yadda za su kakkasa, kuma su suka san unguwanninsu. Kuma abin da ya sa muka fi gayyatar mata shine su ne stakeholders a abin nan. Su ne za su zo, za su je gidajen mutane su rarrabar. Mun saba ba su kuma sun saba rabarwa. Shi yasa muka kuma gayyato su. Kullum ma muke gayyato su zo su karɓi kaya, su zo su raba a unguwanninsu. Akwai shinkafa, akwai tumatirin gwangwani, akwai mai, akwai irin kayayyaki na gwanjo da kuma ɗan abin da ba a rasa ba.
Mun zo ne an kira mu daga ofis ɗin matar shugaban ƙasa, za a ba da wannan tallafi ga marayu da marasa ƙarfi a jihar Kano, wanda wannan tallafi ya zo mana a cikin lokacin da ake da buƙatarsa, don mutane suna cikin buƙata. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka mata da alheri. Insha Allahu ba mu da matsala, dama aikinmu ne mun saba yin sa, kuma mun san target ɗinmu waɗanda muke dama tanadin baiwa muna da su a ƙasa. Kawai the only thing dama abu ya zo hannunmu, in ya zo yanda za mu raba shi ba matsala ba ne a gare mu insha Allah.
Mun zo karɓar gudunmawa da gurin matar shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari. Already dama wannan abu ta saba yi, ba shi ba ne na farko, ba na ɗaya, ba na biyu, ba na uku ba. Tana ba wa ƙungiyoyin da suke shiga lungu da saƙo suke taimakawa al'umma. To shine muka zo karɓar namu kasan da ƙungiyar To Just Life Foundation. To shine muka zo mu karɓi namu na ƙungiyar mu na To Just Life Foundation. Mun riga mun karɓa. Yawwa.